Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yanuwana kaunatattu a cikin Kristi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa yau 33 a wannan yanayin azumi, muna sauraron wannan anya na wasa labarai na Yesu babban malaminmu. Yau kamar kullum za mu karanta cikin Littafi Mai Tsarki, mu duba cikin Zabura ta 36 aya 9, wanda tana cewa, "A haskenka ne muke ganin haske." 'Yanuwana kaunatattu a cikin Kristi, mun san amfanin haske. Haske abu ne mai kyau cikin rayuwa. Idan ba tare da haske ba, za mu faɗi mu yi tuntuɓe. Amma idan muna cikin haske, haske yana nuna mana hanya, haske kuma yana sa mu ga abubuwan da za mu yi amfani da su. Yau Yesu Almasihu shi ne hasken duniya, shi ne kuma ya zo domin ya haskaka mu. Kamar yadda cikin bishara ta Matiyu Sura 5 aya 16 tana cewa, "Bari ku nuna mini haskenku, domin haskenku ya haskaka, mutane kuma su yabi Allah ta wurin haskenku." Yau babban kiran da ake yi mana shine mu kwaikwayi rayuwan Yesu Almasihu, rayuwan faɗin gaskiya, rayuwan aikata adalci da taimakawa mutane, musamman a wannan lokaci na azumi. Kiran da ake yi mana shine mu rungumi rayuwan haske. Idan mun rungumi rayuwan haske, tabbatacce Yesu Almasihu zai kai mu wurin gidan da ya shirya mana a wurin Allah. So za mu yi addu'a rana ta yau, inda Ubangiji Allah zai ƙarfafa mu cikin rayuwa, wanda za mu kasance mutane masu haske, masu shaidan haske da kuma tabbatarwa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci kalmominsa a zukatanmu. Amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.